A wannan makon a cikin shirin Muhawarar 77%.
Aƙalla kusan kaso 90 na mutanen da muke karatu da su sun bar ƙasar. Idan kai likita ne, ba ka da wani dalili na zama a Najeriya, abin da kowa ke faɗa kenan.
Don haka kasancewar mutane suna guduwa saboda matsalar kuɗi matsala ce a wajena. Kun yi rantsuwa za ku ceci rayuwar mutane.
Wannan fa zance ne na sanin kanka, ya wuce maganar kuɗi kawai.
Idan kowa ya bar Najeriya, wa zai tsaya ya gina Najeriya? Ku dawo ku samo ilimi a can, sannan sai ku dawo ku samar da damarmaki.
Ban yadda ba, a'a, ban yadda da hakan ba, saboda saka rai abu ba dabara ba ce. Ba za ka yi ta sa rai ba, ka ci gaba da saka rai tsawon shekaru 60. Mutanen da suke kan mulki ba su damu da mu ba, aljihunsu ne kawai a gabansu.
Me yasa mutane ba sa samun abubuwan da suke buƙata daga ƙasar nan?
To wannan tambaya ce mai tsauri da yawa.
Shi yasa na tambaye ka ai. Barkan mu kuma maraba da shigowa cikin shirin 77%. Wannan makon mun dawo Najeriya. Kafin mu ci gaba, ina so ku hararo wani abu a zukatanku. Ku ayyana kuna rayuwa cikin ƙasar da kuke cikin takaici irin ƙoƙarin da gwamnati take yi. Kuma ku ji ba ku da wata mafita? To yaya za ku yi? To ga yawan 'yan Najeriya sun yanke hukuncin tsere, wato japa, kalmar Yoruba da take nufin guduwa. Kuma wannan matsalar ta yi girman da sabon shugaban ƙasar Tinubu ya nemi 'yan Najeriya da suke ƙasar Amurka da su dawo gida, su manta abubuwan takaici na tsohuwar gwamnati. Amma shin wannan kaɗai ya isa ya sanya matasa su zauna? Wannan ita ce tambayar mu ta yau, kuma zan fara tambayar tawa ne da Samson. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke kan ra'ayin cewa ƙasar bata damu da ni ba kuma bata bani dama ba, kawai zan haye jirgi na bar ƙasar nan, ba zan sake dawowa ba. To me yasa?
Ni ɗan kasuwar fasahar zamani ne a matsayina na mai ƙoƙarin samar da mafita a kayayyakin fasahar zamani, da fama akan tunanin wutar lantarki da tunani akan intanet da sauran abubuwan da su taimaka min wajen yin abubuwa da yawa. Don haka zan je na yi tunanin wajen da zan samo dukkan waɗannan abubuwan da za su inganta min tunanina don samar da mafita.
To ka fahimtar da ni irin takaicin da kake fuskanta na rashin kayan more rayuwa, ka faɗa min tasirin hakan ga rayuwar yau da kullum.
Ki ayyana na je wajen tashin jirage a cikin kasuwa kuma sai buƙatar tattaunawa ta gaggawa ta taso da wani abokin hulɗa, amma bani da damar samun intanet. Ko da kuwa na yi ƙoƙarin yin amfani da tawa datar, amma sai ya kasance saboda bani da wani tanadi ba zan samu damar yin aikin ba. Na fuskanci ƙalubale da dama irin wannan inda nake ƙoƙarin yin wani abu. Sai na je waje amma bani da intanet ɗin da zan iya aiki. Babu ababen aikin da za su bani damar aiwatar da tunanin da nake da shi.
To bari na ji daga bakin sauran jama'ar da ke nan game da halin da al'amuran suke ciki a halin yanzu. Ya za a kwatanta shi? Oludayi.
Wato lamarin ƙasar Najeriya, za ki iya ganin abubuwa da dama ba sa aiki yadda ya kamata. Najeriya za ta kasance mai inganci idan duka muka bayar da gudunmuwarmu domin inganta ta.
To ka ce za ta zama ƙasa mai inganci, amma yaya halin da ake ciki a yanzu?
Eh, akwai dalilin da ya sa muka kasance cikin ƙasashe masu tasowa, ba mu da irin ci gaban da ƙasashen yamma suke da shi, amma duk da haka abubuwa suna ƙara inganci, muna ganin ƙoƙarin da ake a ko'ina. Ni a ɓangaren fasahar zamani nake aiki, don haka abubuwa suna gyaruwa kuma sai dai mu yi fatan su ci gaba da gyaruwa.
Oh, Abubuwa suna gyaruwa, amma sai dai nimin dai kamar yadda kika faɗa a cikin wani rubutunki mai kyau da kika yi a shafinki, mutane a shirye suke da tafiya kuma da yawan su, kuma hakan ya fara tasiri ba ga al'umma ba har ga mutane.
Kuma ina da tabbacin hakan.
Za ki iya yi mana bayani?
Gaskiya kaɗaici ya fara yawa. Yawanci bani da wadatar lokaci kuma ina da matuƙar son abokantaka. Kuma nakan ce kamar ranar Litinin zan ziyarci wane ko zan ziyarci wancan ranar Juma'a. Amma ƙarancin abota da abubuwan da mutane suke yi kullum suna ƙara ƙaruwa irin sosai ɗin nan. Bayan kuma na fahimci me yasa mutane suke tafiya. Wani abin ban takaici game da rayuwar cikin Najeriya shine kasancewar mu kowannen mu muna da basira, ko ba haka ba ne? Amma a haɗe ba mu haɗuwa mu tsinana wani abu tare. Kamar yadda na faɗa, babu tsari, babu matakan walwala da more rayuwa, shi yasa mutane suke ɗaukar basirunsu suna kaiwa wata ƙasar da ke da inganci. Kuma ban ga laifinsu ba. Don haka hatta mu da ba mu da ƙarfin hali irin, kin gane? Wato halin barin rayuwarmu ta tafi, kin gane, yadda ya kamata? Yanzu sai dai muke mu'amala da abokanmu ta hanyar kafafen sadarwa na zamani irin su Twitter, tamkar tana tare da mu a kullum. Amma maganar gaskiya mun yi nisa da su. Mun nisanta da mutane da muke tare da su kuma sun kasance tamkar iyalai a gare mu. Ina da abokiyar da yau ce ranar haihuwar mahaifiyarta, ita kaɗai ce 'ya a wajenta, amma bata san ranar da za ta sake ganin mahaifiyarta ba, ko ba haka ba ne? Kuma irin haka yana faruwa. Mutanen da ba su san yaushe rashin lafiya za ta ɗauke su ba, Abubuwa sun tsananta sosai. Baka san lokacin da zaka sake dawowa Najeriya zaka dawo don ka binne mahaifiyarka ko mahaifinka ba. Abin babu daɗi.
Amma kin ce kin fahimci me yasa mutane suke tafiya. Yawwa, mutane nawa ne suke da abokan da suke tsere? A daga hannu mu gani. Kusan kowa kenan? Kowa kenan. To bari na yi magana da Dr. Dapo a nan, saboda yana tare da babban sakatare a nan Lagos a ma'aikatar kula da harkokin matasa, ko? Haka ne? To idan Lagos da Najeriya suna ɗaya daga cikin manyan wuraren da suke da girman tattalin arziki a Afirka, me yasa mutane ba sa samun abubuwan da suke buƙata daga ƙasar nan?
A wannan babbar tambaya ce gaskiya.
Shi yasa na tambaye ka ai.
Ƙalubalen da muke da shi a yanzu shine yawan adadin mutane idan aka haɗa kuma da albarkatun ƙasa da muke da su a ƙasar nan da kuma yadda ake gudanar da su. Ƙasar mu ƙasa ce mai matsakaicin tattalin arziki. Ina ganin don haka ba za mu iya haɗa kanmu da sauran ƙasashen duniya na yankin yamma waɗanda ƙasashe ne na masu tattalin arziki mai ƙarfi. Don haka ina tunanin wannan ba abun mamaki ba ne sun koma wuraren da suka fi inganci. Abin da yake tayar min da hankali shine yawan adadin mutanen da muke da su a nan. Abin ya wuce da kike tunani.
Kwarai kuwa, domin yin ƙarin bayani ko don ƙaruwar masu kallon mu, wani sabon rahoto ya bayyana cewa kusan kaso 70 cikin 100 na 'yan Najeriya za su so barin ƙasar su rayu a wani wajen daban. Amma ba kowa ne yake son haka ba, kuma hasali ma wasu suna son dawowa. Kuma wannan shine labarin Antiloki, yi mana bayani.
Eh, da yake ni Europa ne, ba a Najeriya aka haife ni ba. Dawowa. Ba a Najeriya aka haife ni ba, ba a Najeriya ne makaranta ba, ba abin da na yi a Najeriya, na zo Najeriya ne.
Ni a wajena kalmar jafa kalma ce wadda take da harshen damo. A harshen Yoruba tana nufin guduwa. Kuma idan aka ce wani yana guduwa, to wani abu ne yake bin sa. Kuma da yawancin lokaci zaki ga babu wani kwakwaran dalili ko uzuri, kawai guduwa ake son yi. Idan wani abu ya faru a nan, kowa guduwa yake, kowa watsewa yake yi, to kuma ba waje ɗaya ba. Amma da akwai 'yan Najeriya waɗanda har yanzu suke da kyakkyawan fata akan Najeriya, waɗanda za ki same su suna da tunani da kuma yunƙurin kawo ci gaba. Da akwai 'yan Najeriya da suke da niyyar dawowa. Su ne 'yan Najeriya da suke zuwa su inganta aikinsu da kansu su dawo. Kuma da akwai 'yan Najeriya da suke dawowa su kawo damarmaki ga sauran mutane. A Najeriya ƙasa ce mai tasowa, ko ba haka ba? Amma da akwai wasu ƙasashe da suka fita albarkatun ƙasa da tsare-tsaren more rayuwa fiye da namu. Kuma ba laifi ba ne don ka so ka bar ƙasar ka je ka inganta kanka sannan ka dawo. A lokaci guda kuma ba za ka iya hana mutane zuwa ko ka ce sai sun dawo ba. To ni ina ganin a ƙarshe dai ya danganta ga mutum, ga ra'ayi da kuma tunaninsa.
Haka ne. A to bari na yi magana da Dr. Fola a karo na biyu saboda kai likita ne kuma mai zane-zane, ban san yaya kake aiwatar da ayyuka biyu ba, ni gani da ƙyar nake iya aiwatar da nawa guda ɗaya. To ɓangaren likitanci yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɓangarorin da suka fi yin jafa.
Haka ne.
Aƙalla dai kamar yadda rahotannin da muke ji suke fita, kai mana ƙarin bayani game da haka.
Kusan kaso 90 na mutanen da muka yi makaranta tare da su sun bar ƙasar. Da akwai inda ƙasar Najeriya ta gaza ɓangarori da yawa game da likitoci. Idan ka je ƙasashen waje, ƙasashen yamma, akwai girmamawa sosai kuma akwai kulawa da ake ba wa likitoci irin waɗanda ba a yi mana a nan. Kuɗin da ake biya ya yi kaɗan, tsarin rayuwar ya yi muni. Kuma idan kika duba kuɗin da gwamnati take ba likitoci a ƙasar nan ya yi muni. Ina dai fatan sabuwar gwamnatin nan, ina fatan dai sabuwar gwamnatin nan za ta sauya komai. Kuma ina fatan abokan aiki za su dawo ƙasar bayan sun inganta kansu da sauransu. Amma yawan mutane so suke su gudu. Idan kai likita ne, babu dalilin da zai sa ka zauna a Najeriya, shine abin da mutane suke faɗa a koda yaushe.
To bari na dawo kan Oludayo na minti ɗaya, saboda ka ce ka san abubuwa sun taɓarɓare da yawa amma babu dalilin ka tafi. Bayan sauraron abin da Dr. Fola ya faɗa, ina nufin tabbas waɗannan abubuwan sun saɓa wa juna.
To ba wai ina cewa babu dalilin tafiyar ba ne ko ba haka ba ne, amma idan kowa zai tafi ya bar Najeriya, wa zai gina Najeriyar? Ita ce gaskiya. Dole duk mu tafi, eh haka ne, amma idan ka je ka samo ilimi, za ka iya dawowa idan ka samo ilimi sannan ka zo ka gina Najeriya. Idan ka samu matsala, idan ka warware matsalar, ka samar da dama ga wasu. Ka dawo Najeriya, ka samo ilimin a can, sai ka dawo ka samar wa 'yan Najeriya dama ka sanya Najeriya ta ƙara inganci.
Ban amince ba, ban amince ba, saboda yin fata ba dabara ba ce, ba za ka yi fatan alkhairi kaɗai ba, ka ci gaba da fata tsawon shekara 60. Muna da mutanen da ke mulkar mu waɗanda ba su san darajar mutane ba. Aljihunsu kawai suka sani, ki ayyana na bar ƙasar, na je na samo ilimi, na dawo ƙasar nan ana min zagon ƙasa. A banza za a kashe ni saboda zan yi wata yarjejeniya da wani cikin gwamnati don aiwatar da abin da nake da shi.
Muna magana ne akan ƙasar da baka da tabbacin me zai faru, babu tsaro, babu kayan more rayuwa, kuma ka ce min kada na fita? A'a, ba wai ina cewa duka ƙasashen haka suke ba. Abin da nake faɗa shine akwai abubuwan da ya kamata a ce ina da tabbaci a kansu, da akwai abubuwan da ya kamata a ce na saba da su waɗanda gwamnati za ta ɗauke min.
Ina zuwa saboda Nimindi.
Eh, kuma kada mu manta da cewa matsalolin Najeriya daga tsarinta ne, shi yasa waɗannan abubuwan suke faruwa. Mutane suna barin ƙasar nan, kuma cikin shekaru 3 kacal suka mallaki gidaje saboda suna tsarin gidaje. Ba mu da wannan a Najeriya.
Haka ne, ba mu da wannan a Najeriya.
A cikin Najeriya. Kuma ko da akwai, ba mu da damar samu.
Ya kike faɗin irin waɗannan maganganun?
Ina tunanin muna yin magana ne akan waɗannan.
Idan an je ƙasar wajen nan fa ba abin da kuke zato ba ne ba.
Ina tunanin wannan magana ce da ta shafi waɗannan.
Ba abin da ake tunani ake samu ba.
Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar nan.
Bari mu ji.
Ina tunanin muna magana ne akan masu gata. Idan kina tunanin gama garin mutum zai samu waɗannan abubuwan da kike faɗa, a'a, a'a, a'a.
A'a, kar ki ce haka, wannan abin da kike faɗa ba haka yake ba. A'a, a'a, wannan shine matsalar. Ina tunanin yawancin lokaci saboda kafofin sada zumunta muna tunanin kowa jin daɗin rayuwa yake. Ba haka ba ne. Ko a ƙasar waje sai albashinka ya kai wani mataki sannan zaka ga samun irin wannan gidajen. A kowace ƙasa akwai tsare-tsare da dokoki. Ya yi maganar likitoci kuma na san da hakan. Tun a lokacin da nake karantar aikin likita, kamata ya kasance likitoci suna da tausayi da burin taimakawa jama'a. Don haka kasancewar mutane suna guduwa saboda matsalar kuɗi matsala ce a wajena. Kun yi rantsuwa za ku ceci rayuwar mutane.
Wato kina nufin ki ce likitoci ba sa taimakawa?
Amma ba kya tunanin Dakata, bari na.
Alkawari suka yi za su taimaka kuma ya zama dole su taimaka.
To kin ga wannan abin da kike gani wannan? Matsalar da gwamnati ta ɗauka tsawon shekara 8 ce sai da suka ɗauki shekara 8 kafin gwamnati ta magance, kuma da aka taso da maganar mai gwamnati ta ce cewa suka yi aljanu ne suka ɗauki ɓangaren lafiya a Najeriya.
Dakata, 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 dakata. Dakata, dakata. Yauwa, bari mu sake dawowa tsakiya a karo na biyu. Kin yi magana akan harkar karatun lafiya, kika tambayi menene burukan likitoci da dalilin da ya sanya suke da waɗannan burukan. Ita kuma Niminde tana ƙoƙarin yi mana bayanin wani abu.
Wannan fa zance ne da ka sani ya wuce maganar kuɗi. Wannan magana ce, a'a, yanayin maganar da akwai girmamawa da ake bawa masu aiki cikin sauran ƙasashe.
Ya isa.
Kuma ina ganin abun kunya ne idan aka ce ba mu san irin haka ba. Idan muka nuna ba mu gani ba, haka yana nufin babu mafita. Muna gani, muna ji, kuma muna jin labaran irin nasu tsare-tsaren da akwai ƙorafi da ake yi a Birtaniya game da tsarin lafiyarsu. Amma gaskiyar magana ita ce idan kai likita ne, ka yi karatu tsawon shekara 9, haka ne? Ka shafa shekara 9 cikin rayuwarka wajen bawa jama'a kulawa. Kana tabbatar da cewa ka ceci ransu, ka zama kusan kai ne kake taimaka musu tsallake kogin mutuwansu. To kaga sun cancanci gwamnati ta ba su wannan girmamawar.
To yanzu saboda mun ambaci likitoci a wannan ɓangaren, to yanzu bari mu sake shigowa da shi cikin yanzu tambayar da aka yi ita ce, ka san me yake jan hankalin likitoci? Amma tabbas idan har da gaske yanayin ya yi tsamari kamar yadda kafafen yada labarai suke nunawa, me zai saka mutum ya zauna? Kuma idan baka zauna ba, waye zai tsaya ya gyara tsarin?
Ya kamata mu yi wani duba. Abu na farko dai yana da matuƙar muhimmanci. Kuna ƙoƙarin rage muhimmancin albashi, kuma wannan abu ne mai matuƙar muni sosai. Likitoci ba inji ba ne, kin fahimta? Muna aiki ne kan irin tsarin da za ka yi aiki da safe, za ka yi aiki da dare, kin gane? Muna da lokaci kuma akwai lokacin da dole ka yi aiki tsawon baki ɗaya satin, kin gane?
Ku ɗan yi shiru, ku ɗan yi shiru a bashi dama.
Ta yaya za ka iya bayar da ƙoƙarinka, ka bayar da tunaninka yayin da kake tunanin biyan kuɗin haya, ko idan kana tunanin abin hawa, ko kana tunanin data, ko kana tunani game da iyalinka? Kin san da cewar yawan mutane mun fito ne daga gidajen da iyaye da maza da mata sai sun ci bashi suke aika yaransu makaranta. Ka je ka yi karatun likita, kullum baka da gida saboda aiki ya yi maka yawa da marasa lafiya da yawa da za ka gani. A Najeriya likita ɗaya yana duba kusan marasa lafiya 4,000. Kuma ni ban damu ba ko mutane marasa lafiya nawa ne, ni ban damu ba, kin gane? Amma daga nan me zai faru da ni bayan na gama duba kowa da kowa? A ina zan kwana? Me zan ci?
To bari na shigo da Esenso cikin maganar saboda na ga tana gyaɗa kai. Kina da abin da zaki faɗa?
Ina gyaɗa kai ne saboda na taɓa fuskantar irin wannan yanayi lokacin da na je gurin wani likita ya duba ni. Yana tsaka da duba ni amma yana gyangyaɗi kuma. Shi ne nake tambayar sa lafiya kuwa, sai ya ce eh, ba lafiya ba, yini ne ina aiki. A rana mutum 100 kowane likita yake gani. Abu da ban mamaki, yanzu kuma ina magana ne akan mutum 4,000 ga likita ɗaya. Lamarin har ya wuce yadda ake tunani. Ina so na yarda da wani abu da ta faɗa lokacin da ta yi magana kan bambancin mutane. Da akwai bambanci musamman ta ɓangaren masu gata, ba wai.
Ta yaya za ka iya jan hankalinsa ya zauna da dukkan irin waɗannan matsalolin?
To eh, Akwai abubuwa da dama da za mu iya amfani da su wajen jan hankalinsa ya zauna. Na farko shine dole mu amsa tambayar kishin ƙasa. Ya kamata kowane ɗan ƙasa, don haka kowane ɗan ƙasa ya kasance ƙasarsa ce a gabansa kafin kowace ƙasa. Na biyu kuma akwai abubuwan da gwamnati za ta iya yi ta inganta rayuwar jama'a, wanda a tunanina shine ya kamata a yi kiranye-kiranye a ka. Ya kamata mu mayar da hankali wajen irin wannan gudunmawar da za mu iya bayarwa. Ya kamata a ce mun ba da gudunmawa, amma ni a matsayina na ɗan adam ba yadda za a ce mutum ya samu damar yin aiki a ƙasar Burtaniya ya ƙi zuwa. Dole mutum ya so ya je inda ya fi, saboda haka a halin da ɗan adam yake ciki, to dole ne haka za ta faru. Halin da ɗan adam yake ciki, to dole ne haka za ta faru.
Haka ne, yawwa, to muna jin ki.
Bari na fito na faɗa, ni ba wai bana goyon bayan waɗanda suke tafiya ba ne, ba ni da damuwa, ka yi yadda kake so, amma ina yawan jin maganganu na cewar daɗi kawai ake ji a can, kuma ba haka ba ne. Da farko dai muna buƙatar mu duba launin fatar mu. Ya kamata mu zauna a nan, kasancewar baƙar fata a ƙasar waje ba namu ba ne. A ƙasar Amurka, ni baƙar fata ce a Amurka. Akwai bambanci kasancewar ka baƙon haure, yana da matuƙar bambanci. Kowa ya ji da abin da yake so, okay. Amma waɗannan labaran da muke ji na mutanen da suke rayuwa a ƙasar waje da yadda suke rayuwa duka ba gaskiya ba ne. Don haka idan ka fi son ka yi fama da wariyar launin fata, amma ba na son mutane su riƙa tunanin da zarar ka fita komai zai warware maka. Ko da kana da basira da ƙwarewa, sai ka fuskanci ƙalubale. To ni shawarata ita ce idan za ka je ka tattaro abin da za ka tattaro, to ka tattaro ka dawo da shi Najeriya domin muna da buƙatarsa.
Haka ne. To da akwai wani jawabin daga nan baya, bari mu ji.
Kawai ina so na je, na gwammace a nuna min wariyar launin fata a ƙasar waje da a kashe ni a cikin Najeriya. Kuma ba sai ka yi wani laifi ba za a kashe ka a Najeriya. Da akwai wata magana da ake cewar kada ka bari Najeriya ta same ka addu'a ce. Kuma abin da take nufi shine kada ka bari tsarin ƙasar Najeriya ya baka kunya. Kuma ina tunanin da yawan mutane suna tafiya ne saboda Najeriya. Kuma idan kowa ya gudu ya bar ƙasar, watakila a lokacin ne gwamnati za ta wartsake ta tashi daga baccin da take yi.
Yau. To da akwai wani abin ban mamaki da na gano yayin da nake bincike game da wannan batu, wanda shine wai shin ina 'yan Najeriya suke zuwa, kuma abin da yake bani mamaki shine ƙasashen da suka fi zuwa su ne Canada, America, Turai da kuma ƙasar Afirka. Ɗaya tal cikin jerin ƙasar Ghana ce. To in dai ana tafiya ne don inganta rayuwa, ba wai kawai don a yi rayuwa a Turai ba kamar yadda muke faɗa. Me zai hana mu koma ƙasashen 'yan uwanmu 'yan Afirka? Me zai hana mu je Senegal? Wa zai iya amsa min wannan?
Na tabbata kin san abin da ke faruwa a ƙasar Ghana a halin yanzu, ƙasa ce da tattalin arzikinta yake tasowa yanzu.
Eh, da gaske ne, amma idan kai Dakata, kana so ka ce min matsalar ta kayan more rayuwa ne da intanet da damar samun kula da lafiya?
Kada ki kwatanta.
Ai da akwai ƙasashen Afirka da dama da za su iya taimaka maka.
To ki faɗa min ƙasa ɗaya ko biyu.
Kenya tana ɗaya daga cikinsu.
Tabbas Kenya, na yarda da ke, ba wai ina cewa kada ki manta da abin da.
Kawai ina ƙoƙarin so na gano kawai don burga ake son yin rayuwa a ƙasashen yamma ne ko kuma da gaske ne don inganta rayuwa ne. Bari na dawo ta nan ɓangaren. Kin yi magana ɗazu, bari na zo gare ki.
To, ina so na yi magana ne akan abin da ya faɗa na cewar rashin fa'ida ya fi fa'idar yawa, amma bai damu ba, haka ne? Shi a gurinsa abin da na fuskanta bai damu ba. Ina so in tambaye shi na shin ka duba adadin mutanen da a halin yanzu suke a cikin matsala suna son dawowa amma ba za su iya dawowa gida ba. Hatta ƙasashen da suke jan hankalinmu, za ki iya tunanin komai da daɗi a rayuwar annashuwa ake yi kuma za a iya zuwa ki inganta rayuwarki, da akwai 'yan Najeriya da yawa. Wannan shine abin da nake so na faɗa masa.
Amma kuma tasirin hakan bayan shekaru yana yin muni. A ƙasar nan ba ma tattauna matsalar ƙwaƙwalwa, ba mu damu da ita ba. Idan aka ga mutum ya faɗi sai dai kawai a ce ka tashi, ka tashi, kada ka tsaya shirme. Muna da wata ɗabi'a ta kunya. Idan mutane suka bar ƙasa kuma suka zo ba su tare da kuɗi, idan suka dawo gida mutane dariya suke yi musu. Idan mutane suka fuskanci makamancin haka, ɓoye wannan abun kunya suke yi. Don haka da akwai wannan hali, muna da abubuwa da yawa. Dole muna buƙatar mu sauya, ba iyaka gwamnati ba. Daga mu kanmu, kowannen yana buƙatar ya sauya tunaninsa. Da akwai alfahari yaro ya je ƙasar waje sannan ya riƙa turo kuɗi gida ana gina masa gidaje da sauransu. Don haka da akwai kunya a ce na dawo gida bari na ɓoye kaina, kin gane? Ko a nan mu ma manta da waɗanda suka tafi ƙasar waje, ko a nan gida idan kika ga wani a katuwar mota sai kuma kika ga wani yana takawa a ƙafa kuma ya tsaya ya miki magana, za ki saurare shi? Ba za ki saurare shi ba saboda an riga an saka mana a zuciya tun muna ƙananan yara. Ana koya wa yara 'yan mata su riƙa gasa da junansu, kin gane? Haka yake, lamari ne mai wuyar tattaunawa, amma haka ne. Da akwai wannan kunyar, akwai ta cikin kowanne ɓangare, akwai cikin iyali, akwai ta cikin kowanne rukuni na iyali.
Don haka idan kana son ka sauya, to ka fara sauya iyalinka, kuma za mu fara daga wannan zamanin.
Oh. Wannan ne karo na farko da aka yi tafi a cikin muhawarar. Eh, za ka iya, kuma kamar yadda Dr. Fola ya dasa, ina so ku yi tunanin mafita, ko ba haka ba?
Na yarda da abin da ta faɗa 100%, kin gane wannan kunyar da ake ji ba iya idan ka bar ƙasar dole ta sa ka dawo, ko gazawa kai a Najeriya dole ka ɓoye kanka, don haka babu wanda yake so ya gaza. Sannan kuma akwai maganar burga da kika yi magana. Me yasa mutane ba sa iya zuwa ƙasashen Afirka? Gaskiya ne, kowa so yake je inda Turawa suke, ban san me yasa ba, na kasa fahimta. Amma a ƙarshe dai abin da zan faɗa shine idan kana son ka tafi, to ka tafi da burinka, ya kasance kana da wata ƙwarewa, kana da dalili, ka shirya, ka san abin da za ka yi, kuma kana da niyyar dawowa. Kin fahimta? Kuma da gaske ne, mutanen da ba su da shirin komai sun fi waɗanda suke da shirin yawa. Ba su da tsari, ba su da dalili, su ɗin sun fi waɗanda ke da shiri yawa.
Haka ne. Wato, yawwa, a farkon muhawarar nan da akwai tambayar ta cewa ko kun yarda kun amince da cewar abin da gwamnati take ya wadatar da inganta makomar ku? Saboda shi ne abin da kuke yaƙin nema. Kuma ina so na gani mutane nawa ne suka gwammace su zauna bayan tattaunawar da muka yi ta yau. Mutane nawa ne kuma za su yi zamansu a Najeriya? Mu lissafa tare. To, ku sani ba za mu yi maguɗin zaɓe ba a nan fa. Yawwa, yanzu mutane nawa ne har yanzu suke da ra'ayin barin ƙasar? Yawwa, ina tunanin kusan an raba daidai kenan. To, tambayar a nan ita ce, ta yaya za mu tabbatar da mutane ba sa tafiya? Ba laifi ba ne don mutum ya so ya tafi, ya bar ƙasar? Amma ya kamata a ce mutane sun dawo sun gina ƙasar nan. Ta yaya za mu yi hakan? Waye ke da jawabi?
Da farko ina tunanin yana da mahimmanci mu duba zukatanmu, muna magana a kan shiri. Ina tunanin yana da mahimmanci mu faɗa wa kanmu gaskiya. Mu yi bincike. Na san da yawan mutane suna magana ne a cikin fushi da takaici. Amma za mu iya duba gwamnatin bana, kama daga kan jihohi har zuwa gwamnatin tarayya. Da akwai matasa da dama masu ilimi, fasaha da dama, waɗanda suka cancanci matsayin da suke a kai, kuma suke son samun irin wannan matsayi a wannan karan, saɓanin yadda muke a baya. Amma saboda muna magana cikin fushi, shi yasa muke watsi da abubuwa. Dole ne mu duba zukatanmu. Kuma abu mafi mahimmanci, muna buƙatar tsayawa takarar muƙaman gwamnati.
To, bari na ji daga ɗaya daga cikin matasan da suke ganin za su zauna. Za ki so ki yi mana magana? To, me kike tunanin zai sanya ki ce ba za ki taɓa barin Najeriya ba, kuma ko da kin bari ma za ki so ki sake dawowa ki zauna?
Dukkan nan babu wanda ya yi magana akan tsarin karatun Najeriya wanda ya taɓarɓare. Ni yanzu ina aji na uku a jami'a, kuma ina ganin mutane a kodayaushe ba sa son zuwa aji, amma su suka fi kowa samun maki. Ba ma samun irin makin su, kuma su waɗannan sai dai su biya malaman jami'a ko wani abu don su tsallake. To, waɗannan gaskiya suna karya min da gwiwa, saboda ina so na zauna a Najeriya na sami ilimi. Amma ko da na zage dantse na samo digiri da babban maki da komai da komai, idan baka da kuɗi, samun aiki yana da matuƙar wahala.
To, wato kenan babu wata hanya da tunaninki zai sauya game da barin ƙasar nan?
A'a, ba zai sauya ba.
Haka.
Amma gaskiya ni ina da niyyar fita waje. Na samo digiri mai kyau da kuma samo fasaha, saboda ba mu da irin wannan fasahar a Najeriya. Don haka zuwa can waje ka samo digiri mai kyau na musamman, sai ka dawo kuma Najeriya ka yi ƙoƙarin gina ta. Don ina son haka, na gode.
Yawwa. To, bari mu ji bayani game da mafita kafin mu ƙare muhawarar. Yawwa, mu je zuwa. Yawwa, za ka ba mu mafita game da yadda za a zauna a ƙasar nan bayan kana son tafiya?
Eh. A'a, ni a ganina ina ganin ya danganta da tunani ne, ina tunanin abu ne na sanin muhimmancin kanka duk inda ka tsinci kanka. Ina tunanin abu ne da ya kamata a gaskiya kasancewa kai kadara ne ga ƙasarka kuma ba ƙarfen ƙafa ba, kuma da kasancewarka mai kawo mafita.
To, wannan shine shirin yin tafiya da kake faɗa? Yawwa, shikenan. To, ɗazu a farkon muhawarar mun tambayi wata tambaya mai sauƙi. Me yasa da yawan 'yan Najeriya suke barin ƙasar? Mun samu dalilai da dama. Shin ya kamata mu zauna ko kuma ya kamata mu tafi? Ina tunanin za su ci gaba da tafiya, kuma ko da ma ba za su dawo ba, wannan abu ne wanda za mu zauna mu jira mu gani, abin da ba sai mun jira mun gani ba shirinmu na gaba. Mun gode da kallo.